Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Na yau Juma'a, yau muna ranar 30 cif ga watan Afrilu shekarar miladiya ta 2021 da ta daidai da ranar 18 ga watan Ramadan. A hali yanzu muna cikin daren Asabar 19 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1442. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai na yau. Da fata an sha ruwa lafiya, ga kuma yadda labaran namu na yau suka kasance. A ranar jiya Alhamis, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya jagoranci taron majalisar ministoci. An samu amincewa da shawarwarin dokoki da dama waɗanda za ku ji ƙarin bayani a kansu a cikin wannan fasara da abokiyar aikinmu Nana Zainabu Ahmadu ta yi mana na abin da ake iya riƙewa a taƙaice na sakamakon wannan taron majalisar ministocin.
A fuskar fadar shugaban gwamnati, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar ƙudurin ayar doka akan gyaran fuska na tsarin bada kwangila. A fuskar ofishin ministan kula da harkokin waje, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar ƙudurin ayar doka da za ta ba da dama ga gwamnati na karɓar bashi kimanin miliyan 300 na euro, tare da taimakon da bankin ta bada kimanin miliyan 185 na euro. Wannan kinkwa domin duba matsalolin da cutar coronavirus ta haddasa a yankin Sahel da kula da yaƙi da canjin yanayi a Nijar. Yarjejeniyar da aka rattaba hannu a tsakanin gwamnatin Nijar da asusun ba da tallafi ga al'amuran noma na duniya mai suna FIDA. A fuskar ofishin ministan cikin gida, taron majalisar ministocin ya yi na'am da ƙudurorin ayoyin doka kamar haka. Ƙudurin ayar doka da ta bada damar ƙarfafa matakan dokar ta ɓaci na tsawon watanni 3 daga ranar 8 ga watan Mayu a duk faɗin ƙasar domin yaƙi da cutar coronavirus. Da ƙudurin ayar doka da ta bada damar ƙara wa'adin dokar ta ɓaci na tsawon watanni 3 daga ranar 5 ga watan Mayu na wannan shekara da muke ciki ta 2021 a yankin jihar Diffa da wasu yankuna jihar Tawa kamar su Departament ɗin Tasara da Tiliya, da kuma jihar Tilaberi a yankin Departament ɗin Walam, Ayyaru da Bankilare, Abala, Bani Bangu, Sai, Torodu, Tera, Tilaberi da kuma Gwate. Haka zalika a yankin Departament ɗin Filinge a cikin jihar Tilaberi, har wa yau a yankin Departament ɗin Balle Yara, Kwalo, dukkansu a cikin jihar Tilaberi. Wannan kinkwa domin ƙarfafa matakan tsaro a yankin da suke fama da barazanar 'yan ta'adda. A fuskar ofishin ministan kiwon lahiya kuwa, taron majalisar ministocin ya yi na'am da ƙudurin ayar doka na tsarin samar da wadatattun magunguna a cikin ƙasa. A fuskar ofishin ministan ma'adinai, gwamnati ta amince da shawarar doka mai ba da damar wallafa rahoto cikin jaridar ƙasa na amincewa da kamfanin SMN na tono da arzikin zinari a Departament ɗin Bilma da jihar Agadas. A fuskar ofishin ministan sadarwa, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar ƙudurin ayar doka da za ta ba da damar ware wasu ma'aikata da wasu kayan aiki daga ofishin ORTN zuwa sabuwar ma'aikata IND da aka kirkiro domin yaɗa shirye-shirye a sabon talbijin na zamani TNT. A taron majalisar ministocin an yi wasu naɗe-naɗen mukamai. A fuskar fadar shugaban gwamnati, an kawo ko mu ce an shafe ƙarshen aikin babban darakta na ofishin minista, wanda ake ce da su directeur de cabinet de ministre a turance. A fuskar ofishin ministan tsaron ƙasa, an naɗa Janar Abu Tage Muhammadu a matsayin babban kwamandan ƙin sojan ƙasa, wanda ya maye gurbin General Sedu Baje. Shi kuwa General Muhammad Tumba an naɗa shi mataimakin kwamandan ƙin sojan ƙasa, yayin da Colonel Salifu Mai Nasara aka naɗa shi kwamandan ƙin sojan sama, wanda ya maye gurbin Colonel Amiru Abdulkadiri. Sai kuma Malam Isa Abdulaziz, wanda aka naɗa shi daraktan kula da kwangila. A fuskar ofishin sadarwa, an naɗa Malam Ligari Meru a matsayin mashawarci a hukumar kula da tattalin arziki, zamantakewa da al'adu wato CESOC, wanda ya maye gurbin Salai Sedu. Haka zalika a taron majalisar ministocin an saurari sanarwoyi guda uku. Sanarwa ta farko ta fito ne daga ofishin ministan kiwon lafiya.
A game da cutar COVID-19, wanda kawo yanzu dai an samu sassaucin yaduwar cutar dangane da kwararan matakan daƙile yaduwar cutar a cikin jama'a da gwamnati ta ɗauka. Sanarwa ta biyu ta ofishin ministan kiwon lahiya akan wata kasuwa da za a buɗe ta kayayyakin aiki da magunguna na wankin jini a babbar asibitin bayan ruwa da ake ce da ita CHE, ko mu ce da ita Hopital National Amiru Bubakar Jallo. Sanarwa ta uku kuwa ta fito ne daga ma'aikatar ministan gidan waya da hikimomin sadarwa na zamani a game da kwangila da ayyukan saka wayoyin samar da intanet. Kamfanin DSB na ƙasar Burkina Faso ne aka baiwa wannan kwangila akan kuɗi miliyan 655 da jika 60 na sefa. Da zumar za su kammala aikin nan zuwa watanni 17. To Alhaji Bizu Abubakar, ka ji gwalgwadon abin da muka riƙe a wannan taron majalisar ministocin.
A ranar yau ɗin nan kuma Juma'a da safe, mu sanar da ku cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum ya gabatar da wani wato jadawalin siyasarsa dangance da abin da ya shafi farfado da makarantun boko na Nijar, tare da ba su martabar da ta dace da su domin inganta tsarin karatun boko da kuma kyautata shi yadda ake buƙata. An samu halartar Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou da sauran wato mambobin gwamnati waɗanda al'amuran sha'anin karatun boko suka shafa, da kuma sauran ƙungiyoyi da ma'aikatu waɗanda ke kula da bunƙasar al'amarin karatun boko a Nijar. Baro Arzika ya haɗa mana wannan rahoto don jin ƙarin bayani.
Wannan taron da shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya kira domin tattaunawa akan matsalar ilimi ya samu halartar Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou da ministocin da ke kula da sha'anin ilimi da su da mayya-mayyan daraktocin su da ƙungiyoyin malaman makaranta da ma abokan arziki masu hannu da shuni da ke dafa ma Nijar a fannin ilimi. Shugaban ƙasan ya buƙaci a yi wannan taron ne don a tattauna akan tsarin da ya yi don maido da martaba ilimi a cikin ƙasar Nijar. A cikin wani ɗan takaitaccen jawabi da ya yi a matsayin share fage ga taron, shugaba Muhammad Bazoum ya ce duk da ci gaban da aka samu ta fannin ilimi biyo bayan ayyukan da gwamnatocin da suka shuɗe suka yi, har yanzu da sauran rina aka ba, domin kuwa ilimin na fuskantar maye-mayen ƙalubalai da ke yin cikas ga bunƙasarsa ko kuma inganta shi a cikin ƙasar ta Nijar. Matsalolin sun hada da ƙarancin azuzuwa da rashin ƙwararrun malaman makaranta, tsarin koyarwar shi kanshi na buƙatar a sake duba shi, ga matsalar kayan aiki. Sannan idan an dubi yawan yaran da ke zuwa makaranta, shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya ce har yanzu sama da kashi 50 cikin 100 na yaran Nijar ba su zuwa makaranta, musamman a cikin karkara. Domin tunkarar waɗannan matsalolin ne shugaba Muhammad Bazoum tun lokacin yana yaƙin neman zaɓe, a matsayinsa na wanda ya san halin da ilimin yake ciki, ya girka wani gagarumin tsari domin kuɓutar da shi. Da yake yi ma mahalarta taron bayani game da wannan tsarin, sakatare janar na tsohon ofishin ministan ilimin sakandare ya ce abu na farko da shugaba Bazoum ke son mayar da hankali a kai shine gina isassun azuzuwa a cikin makarantu. Hasali ma yana son nan da shekaru 5 masu zuwa ba za a ƙara ganin aji ko kalas ta zana ba a cikin ƙasar Nijar. Abu na biyu da shugaban ƙasan ke son ya mayar da hankali a kai shine ingancin ilimin. A nan gwamnatin za ta mai da hankali wajen ba malaman makaranta cikakken horon da ya dace, wanda zai ba su damar samun ilimin da su kansu za su iya koyar da ɗalibai yadda ya kamata. Nan gaba sai ɗalibin da ke da takardar shaida ta bakaloriya zai iya shiga makarantar horar da malaman makaranta, École Normale, maimakon BEPC a can da. Abu na uku, gwamnatin za ta ƙara yawan kuɗin da take kashewa a fannin ilimi. Nan gaba ana sa ran saka ma ilimi kashi 20 zuwa 22 cikin 100 na kasafin kuɗin ƙasa. Sannan nan gaba za a riƙa naɗa mayya-mayyan magabata a fannin ilimin dangance da ƙwarewa ko sanin makamar aikin mutum. Daga ƙarshe dai an ba mahalarta taron damar yin tsokaci. Hajiya Maryama Shibkau babbar jami'a ce a ma'aikatar ministan ilimin firamare.
Yara 'yan ƙasa wanda ke cikin ƙauyuka, wanda hal a yau su ba su ma samu damar shiga makaranta ba. Ya ce to wa'annan kuma da wa'anda ke cikin tamu makaranta ta malamai, su ma ya ce duka an yi nazari, ya gwada mu hanyoyin da za su ɗauka wa'annan fannonin duka ya zamanto Zai a sa su cikin tsarin karantarwa. Bai mance ba, ya yi magana sosai bisa ga karatu na iya mata, inda ya gwadi kama wannan al'amari ne da ya ɗauki alkawari da a take yanke nan cikin wata 2 zan ce zai bada, za mu ga sakamakon wannan alkawarin da ya ɗauka. Me ya sakamako da za mu gani? Ya ce ya lura sakamako ya gwadi da cikin ƙauyuka can ne al'umma ta yawa, kashi, in aka kasa al'umma ƙasanmu kashi 100, fiye da 80 duka a cikin karkara. Kuma a can iya mata sun yi yawa, kuma a can ne da yawa ba su samu damar ba su shiga makaranta, ko kuma wanda suka shiga makaranta dandana sai su huta. Don sabili da ƙauyen ko in akwai ƙaramin makaranta firamare, da wuya a ce akwai CEG ko in ce college. To zuwa hita firamare zuwa college kin nan babban matsala ce ga yarinya, ga iyayenta wanda ke neman abin da suka ci. To ya ce nan cikin wata 3 zai huddo kaman wasu gidaje, wasu tsari na makaranta irin waɗannan inda za a yi a ba da karatu, akwai gidan kwana a ciki, akwai abinci, akwai tuhwaya, akwai tsaro, akwai malamai ƙwararru wanda sai an yi tankaɗe da rairaye, an ɗauki duka matakai wanda za a samu yaran nan na ƙauye su yi karatu, su samu karatu nagari, su samu damar su ci gaba, ba da damar alhalin zaman su 'yan ƙauye zai zamanto matsalar da za ta hana musu su ci gaba da karatun su kenan. Wannan kun ga abu alfahari ne gare mu. Yara waɗanda ke yawo a cikin ƙauye ba su samu damar shiga makaranta ba, su ma matakai an ɗauka, aka ce makaranta wannan tamu ta ƙauye ta malamai, akwai sabon salo da za a kawo mata. Su ma malamanmu na makaranta na gargajiya za a ba su horo idan ya zamanto waɗannan yara karatun da za su samu sai karatu ne ba da sun tsaya ba daga nan makaranta ya tsaya, zai ba su dama su yi nisa karatu, diploma.
Bangare sakatare janar na ƙungiyar malaman makaranta SNEN, Isufu Arzika, da yake magana da sunan ƙungiyoyin malaman makaranta, ya yaba ma tsarin na shugaban ƙasa, yana mai cewa idan aka zartar da shi, ba shakka ilimi zai a cikin ƙasar Nijar. Hasali ma Malam Isufu Arzika ya ba shugaban ƙasar shawara kafin a zartar da tsarin, yana da kyau a tsaya a yi a da tsarin bayar da ilimin na yanzu ya bada, kuma a aikin tare masu ruwa da tsaki a harkar ilimi.
Duk tsarin da ke da yana da kyau, amma wallahi administration ya sani, mun sani, kowa ya sani. Administration Nijar babu aiki sai raganci, sai son rai, sai siyasa. In ba a hidda waɗannan ba, duk abin da kirkiro malakwal, wallahi kana iske shi cikin ruwa. Kuma ya kamata duk wanda ya taka doka a buga, ka adibi parti ya waɗe shi. Duk waɗanda abubuwa ai mu ma mun amince su. Ka adibi parti, ka adibi inda ka hito, ka adibi jihar ka. In ka taka hakkin al'umma, al'umma na da sanda da hali na bugun ka, to a buga. Wanda ya kuma aikin ƙwarai ya kamata a bashi kuzari na shi ci gaba da yi.
Wakilin asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF a nan Nijar shi ma ya yi magana da sunan abokan arziki masu hannu da shuni, inda ya ce suna goyon bayan shirin kuma za su ba gwamnatin haɗin kai da goyon baya cikakke domin zartar da tsarin, saboda a cewarsa tallafa ma ilimi neman ci gaban al'umma ne. A ƙarshe shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya ɗau magana domin kitse taron, ya kuma gamsu da shawarwarin da maye-mayen jami'an suka bada. Hasali ma ya ce a mako mai zuwa zai duba ya kira wani taro da ƙungiyoyin malaman makaranta domin ci gaba da shawarwarin, inda za a ba kowa fili da sarari ya feɗe biri har wutsiya game da abin da ke hana ruwa gudu a fannin ilimi, ta yadda za a san ingantattun matakan da suka dace a ɗauka.
Daga nan babban birnin Yamai sai mu isa a jihar Damagaram, inda a safiyar yau ɗin nan Juma'a ne wani ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa na jihar Damagaram ya ba da wani taimako zuwa ga ɗalibai na jami'ar birnin Damagaram domin taimaka musu wajen samun abin buɗe baki ko kuma suhur a cikin sauƙi albarkacin wannan wata na Ramadana da muke ciki. Kasim Muntari daga Damagaram na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan babbar cibiyar jami'ar, wato Damagaram University, nan ne aka zaɓa domin tafiyar da wannan babbar sabga, sabga mai ɗimbin mahimmanci a kuma wannan wata na Ramadana. Wata wanda al'umma masu hannu da shuni waɗanda Allah hore ma abin hannunsu ke faɗuka tashin ganin sun samu irin falalar da Allah hore a cikin wato wannan wata. Daga cikin wato irin wannan al'umma ne ɗaya daga cikin wato 'ya'yan wannan jiha ta Damagaram, ɗaya daga cikin wato 'yan kasuwa, Malam Bashir Yahaya, wanda ake kira da suna Yaya Bature, shine ya kawo wato wannan tallafi na 'yan kuɗaɗe zuwa ga waɗannan ɗalibai na babban jami'ar wato Damagaram ɗin. Wannan zai kawo musu ƙarin haske da tallafi sosai da sosai duk maraicen Allah wajen buɗe baki ko kuma sahur albarkacin wannan wata na Ramadana. Wannan ku har tsawon kwanaki guda 12 cikin ikon Allah. Wannan sabga ta samu karamawar ɗalibai da dama, musamman ma daga cikin wato wakilansu da kuma shi ma wakilan shi daban-daban waɗanda suka kasance maza da mata don ƙara armashin wato wannan sabga. Wannan dai ba shi ba ne na farko da wannan ɗan taliki ke kawo taimakon shi zuwa ga al'ummar Damagaram bisa kan fannoni wato daban-daban. A cikin wato hudubar dai domin meka wannan taimako, ɗaya daga cikin wakilan wato Bashir Yaya, wanda ake kira da suna Usman Malam Isa, ya nuna cewar wannan jin kai da wannan tallafi da wannan ɗan taliki ya saba, to ya ga ya cancanta a wannan karo ma wannan wata mai mahimmanci ya kawo wato wannan tallafi zuwa ga waɗannan ɗimbin ɗalibai waɗanda ke wannan babban jami'ar Damagaram.
Alhaji Bashir Yaya Bature ya ɗauki alkawali na kamawa na watan Ramadan, wanda a lokacin nan ake babbar buƙatar taimako, kuma ya ɗauki alkawalin zai taimaka yau, kuma alkawalin ya cika. Duk da iya cikin halin bulaguro da yake duka dai ga kowa da kowa na 'yan uwa da amina arziki, shine aka wakilce shi da sunan shi muka zo mu wannan gurin don mu kawo alkawali wanda Alhaji Bashir Yaya Bature ya ɗauka na abinci na kwana 12.
Daga nashi wajen, babban magatakarda na waɗannan ɗalibai na jami'ar Damagaram, wato Isufu Abubakar Tahiru, ya ce shi bai san irin kalmomin da zai unhani da su ba domin yin godiya ga wannan ɗan taliki, wanda ba shi ba ne na farko da yake kawo wato wannan gudunmuwa zuwa ga waɗannan ɗalibai na wannan babban jami'a, haka da sauran jama'a a nan Damagaram.
Gudunmawa a lokaci wanda muka yi buƙatar ta na wata azumi. Yadda kuka sani, jami'a ta kumshi ɗalibai wanda suka hito daga lungu daban-daban na Nijar. Akwai wasu daga Ingurta suka zo, wasu daga Tsaye yan Sudus. Kuma a can farko ma muna neman wanda za su kama muna a ce a wata azumi ana ɗaukar yaunin buɗe baki na ɗalibai. Ba mu samu ba yau shekara da dama da suka wuce. Yau mun gode Allah, mun samu mutum har biyu da suka kama muna cikin wannan tahiya. Na farko ya yi abu ya kusa ƙariya, kuma Allah ya sa Alhaji ya zo ya kama domin ya ida muna wannan lokacin na azumi da ya saura. Kenan sai mu ce mun gode mishi, Allah ya saka da alheri, Allah ya karɓa wannan da aka yi cikin wannan wata mai albarka.
A ƙarshe wato wannan babban magatakarda na ɗalibai na jami'ar Damagaram ya kira da babban murya zuwa ga dukkan waɗanda Allah hore ma abin hannunsu su yi koyi da wannan kyakkyawan misali na Bashir Yaya wato Bature, wanda ke ƙoƙari sosai don haɓakar hanyar addinin Musulunci, sannan kuma yake kawo tashi gudunmuwa zuwa ga masu ƙaramin ƙarfi a wannan babban jami'a da sauran wurare daban-daban cikin ita wannan jiha ta Damagaram.
A jihar Tawa kuma abokan aikinmu Abdulrahman Isaka da Muhammadu Agumo sun yi ƙoƙarin zagayawa a cikin kasuwanni domin duba muna irin yadda ake ci gaba da gudanar da kasuwanci na kihi da kuma na kashi, musamman a daidai wannan lokaci na watan azumi da muke ciki. Ga kuma yadda rahoton nasu ya kasance.
Lalle haka ne, hada-hadar kasuwanni sai hamdala a nan Tawa, musamman wannan wata mai alfarma da muke ciki, watan azumi, watan da dukkanin al'ummar musulmi ke kokowa samun lada da ɗimbin alherin da ke cikin shi. Wannan lokaci da muke ciki, kasuwa masu sai da kihi da 'yan kaji ta buɗe, inda ma ɗaya daga cikin masu sai da kihi ya mana ƙarin bayanin yadda kasuwar take tahiya daidai wannan lokaci na watan azumi da ma yadda farashin yake, gama abin da yake
Kasuwa lalle kasuwa kam a dai samu abin da, amma ba kamar bara ba. Bana kam kasuwar ta yi hawainiya take, ba kamar bara ba. Yanzu a dai samu, alhamdulillah ka ciya, tunda dai duk wanda ka samu da ka cika gudun Allah, amma kasuwar ta gaskiya a hankali.
A nasu waje, wasu daga cikin masu sai da kajin da gyaran su sun bayyana muna ra'ayinsu yadda farashin yake kama haka.
To, sana'a yanzu dai gaskiya tana saboda muna sai da kaza guda 500 jika firi ɗin su kenan. To, kuma saura ana kawo su daga Najeriya, wasu saura kuma na sai su nan Tawa, kasuwar Tawa. Lokacin da ba na azumi ba. To, yanzu dai gaskiya an yi samu bisa ga ba bisa azumi ba. Yanzu an yi ciniki bisa ga can sadda babu azumi. Da ana sayan ɗanyen nama, yanzu ga azumi kuma ba a sayan gasashiya ba su yi. An sayan ɗanye wanda aka miyar shi.
A ƙarshe, a nan dai jihar Tawa sana'ar kaji ta samu karɓuwa sosai, inda ma akwai 'yan ƙasa makwabta tarayyar Najeriya da dama masu zuwa nan jihar Tawa suna yin wannan sana'ar, inda suke cin amfaninta sosai daidai gwargwadon hali, kamar yadda sun ka shaida muna.
Masu kallon da sauraron mu, iyakacin abin da sauka ke na ashirin waɗannan labarai ne, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya dabaro arzika zai kasance tare da ku domin karanta muku da waɗansu labaran. Ni kuma a nan da ke fata alheri da ku. Assalamu alaikum.